Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na 'yan fim da fina-finai. A yau muna tare da babban baƙo, wato shahararren daraktan nan a Kannywood, wato Sanusi Oscar 442. Barkanmu da wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci.
Zan so ka gaya wa masu kallon mu, shin a ina ka samu wannan sunan Oscar 442?
A filin ƙwallo na samu wannan sunan. Da na yi ball, na yi zaton ma zan ci abinci a ciki, to Allah bai yi ba. Kuma na tsinci kaina a masana'antar fim kusan shekara 30 kaɗan ne babu a ciki. Gashi kuma har yanzu muna gwagwarmaya, bakin rai bakin fama.
To, wasu suna kiranka da Kwankwason Kannywood, shin me yasa ake kiranka da wannan suna?
Wato kin san shi jagoran mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai aƙida da gaskiya. Wannan ya sanya mutane suke kallo na a matsayin wannan, tunda ina da aƙida nima da gaskiya, ban yadda a cuci wani ba, kuma ina ji ina kallo mutum akan haƙƙinsa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Burina kuma nima irin burinsa ne na ga ya taimaki ƙanana su zama manya. Kowa ya san waye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba shi da wani abu da ya wuce ya za a yi ɗauko mutumin daga babu ya mai da shi akwai. To kullum nima tunanina kenan, zan ɗauko waɗanda ba a san su ba, kuma Allah ya taimake ni in mai da su waɗanda duniya ta sani. Wannan shine yasa ake gaya mun Kwankwason Kannywood.
Tom, a kwanakin baya an kai ka gidan gyara hali, wato prison, kasancewar ana zargin kana sakin waƙoƙi ba tare da ka bi dokokin da hukumar tace fina-finai ta ba da ba. Bayan fitowarka kuma ka saki waƙoƙi, ka saki videos ɗin waƙoƙi da dama, haka yana nufin ka fara bin dokokinsu kenan?
Wancan din ma ba ni na saki ba, domin an tambaye ni akan waƙa ta farko ta Hasashe, cewa na saki Hasashe ba tare da ka'ida ba, wanda ba kamfani na ba ne ya saki, ba kuma ne daraktan fim din ba. Kawai aiki aka ɗauko ni ne daraktan ɗin waƙa, suka saka a fim ɗinsu, suka sake ta a kasuwa, ba ni da alaƙa da fim ɗin, aka ce na yi laifi. Sai kuma ta bi So Na Amana, wacce ita ga baki ɗaya ma ba sakinta aka yi ba, wanda aka yi waƙan ne kayansa ne, ya ga damar ya ƙona, ya ga damar ya bayar, ya ga damar ya siyar. Shi ne ya saka a YouTube channel ɗinsa, aka ɗauka aka ce ni Oscar na sake ta. Amma wannan laifukan gabaki ɗaya ni ban yi su ba, kuma haka na gaya kotu ban yi su ba, kuma har yanzu akan haka muke.
To, wasu mutane suna kallon ka a matsayin mutum mai tsatstsauran ra'ayi wanda baka da tsoro, kuma suna kallon ka a matsayin ɗan tawaye. Ina son ka yi wa masu kallon mu ka ba da tarihinka a taƙaice.
To, maganar gaskiya, ni ba ɗan tawaye ba ne ba, kuma ba da tsatsauran ra'ayi da ake faɗa a kai. In ka ganni akan abu na kafe, to gaskiya ce. Ban yadda da mutum ya zo min da ƙarya ba, ban yadda da mutum ya zo min da wasa ba. Duk abin da za mu yi da mutum, mu yi shi akan magana ɗaya. Idan ya canza, zan rabu da shi, kowa yi shi. Wannan ya sanya mutane suke kallo na a matsayin wani ɗan tawaye, tunda ina da gaskiya kuma ba ni da kwaɗayi, tunda mafi yawancin mu makwaɗaita ne. Ko yaya aka ɗan sunna maka ɗan wani abu, za ka karɓa kuma ka karya darajar ka da martabar ka. Idan abin da za a cutar da al'umma ne, to ta wannan silar abin da ka karɓa ɗin, ta nan za a shiga jikinka a rusa al'umma. To ni gaskiya bana cikin wannan tsari, shi yasa suke kira na ina da tsatsauran ra'ayi, wato ni ɗan tawaye ne, amma ba haka ba ne. Su ne 'yan tawaye, tunda su ne ba sa son gaskiya.
Me yasa mafi yawancin waƙoƙinka yanzu an fi ganin Momee Gombe, Garzali Miko da KB International?
Su ne 'yan halak a cikin yarana da na rena. Na rena yara da yawa, musamman yanzu maza da mata. Kusan su matan dukansu wanda na rena babu wadda nake tare da ita, domin akwai Maryam Yahaya, akwai Amal, akwai Zifriti, akwai Hassana, akwai Bilkisu Abdullahi, akwai Bilkisu Shema. Wa'annan duk yarana ne, amma dukansu ba wanda nake tare da su. Ita Momi daga baya ma ta zo, kuma zamanta a gurinmu ita ma an kwaɗaita mata abin da aka kwaɗaita musu cewar ta rabu da mu. Allah ya sa ita bata bi wannan ra'ayi ba, take tare da mu. Shi yasa duk abin da muka ɗauko muke tinkarar Momi da shi, domin ta yadda za ta rayu da mu, kuma ba ma fatan mu ma ta ci gaba da zama da mu. Duk wanda ya zo mata da harka na ci gaba, ta je ta yi, shine mu ci gaban mu. Ba ta zama tare da mu ba, gobe mu ma mu ƙara taso wasu matasan masu tashi, su ma mu taimake su su kai matsayin da muke so Allah ya kai su. Ba mu muke yi ba, Allah ne yake yi. Idan an gan mu da su, wannan mazan duk da muka faro da su, da su muke har yanzu, babu wanda ya gudu, babu wanda ya je ko ina. Matan ne dai aka hure musu kunne, saboda kin san su iyayenmu mata suna da ƙaramar ƙwaƙwalwa, shi ya sanya. Amma mazan duka muna tare da su.
Shin meye gaskiyar zancen kuna soyayya da Momee Gombe?
Momi ai 'yata ce, kuma mutum ya rasa yadda zai soyayya da sai 'yar cikin shi. Wannan zance ne na mutane, kuma baka yi saka gujewa maganganun mutane a kai ba. Amma duk wanda ya sani, wanda ya santa, ya san ba mu da wata alaka irin wannan tsakanin ni da ita. Ba ma ita ba ma, duk da take masana'antar nan ma ni ba da wata alaka da ita.
Mafi yawancin jaruman Kannywood suna zama popular ne, wato ana sanin suna ɗaukaka ne a dalilin kana musu directing ɗin ayyukansu. Shin kana da wani salo ne da ya bambanta da sauran directors?
No, ba wani salo. Magana ta gaskiya, abu ne na farko addu'a ce. Muna mika komai namu ga Allah, shi yake tsaya mana a duk abubuwan da muke yi tun daga farkonsa, tsakiyarsa zuwa ƙarshensa. Sai dai kuma su 'yan kallo su ne alƙalai a gurin ayyukan da muke yi. Sun san cewar wane ya fi wane. Ba zai yi in zauna in zaga kaina ba, in gaya wa duniya ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. A'a, waɗanda ake domin su sun sani. Idan mun kai za su yi bayani, in ba mu kai ba sun fi kowa sani a kai.
Wasu producers suna ƙorafin cewar mafi yawanci idan suka ɗaukaka jarumi ko kuma jaruma, sai su zo su butulce musu daga ƙarshe. Shin ka taɓa fuskantar irin wannan lamarin?
Ci sunna ɗan adam ne. Kamar yadda na gaya miki, na rena an ɗauke su, kuma wannan bai sa na gajiya ba, domin idan na gajiya to dama ƙarya ma nake a zuciyata, ban yadda cewar zan taimaki mutane ba. Idan zan reni mutum sau dubu dubu su gudu, to gobe zan sake nemo wasu dubun in taimake su, saboda wannan shine a raina, kuma shi nake so in yi, shi nake so Allah ya bani buri in cika shi, kuma ina kan yi. Idan na cika ma a yanzu a sallan nan babba da aka tafi zuwa Nijar, duk shekara mutanen Nijar suna zuwa su ɗauki artist ɗinmu daga nan Najeriya su kai su garin Nijar su yi wasa. To sai ya zamanto wannan shekarar, wato cikin hikimar Ubangiji, sai Allah ya sanya yaran da na rena da hannuna su aka ɗauka aka kai su garin ya mai wasa. Wato ranar na yi farin ciki. So in har kullum wato mutanen da muke suke kallon mu za mu dinga yi musu abubuwan da tun farkon fim irin shi ake yi, to wata za mu nemi 'yan kallon mu rasa. Kamar yanzu halin da wasu producers da daraktoci suka tsinci kansu, saboda ko me ya zo hannun sai su karɓa sisi. Wannan ya sanya 'yan kallo suka gaji da su, ba sa kallon su, ba sa kuma tunani a kansu. Don haka da harkar da za ka yi sai da kuɗi, da harkar da za a yi sai da kuɗi. Abubuwa ne da suke son abubuwa masu kyau, masu kyale-kyale, haka movie yake. Wani kuma yana son wato guri marar kyau, shi ma sai ka neme shi, in babu ka kirkire shi ka yi shi don ka faranta wa ɗan kallo rai, kuma ya ɗauka wannan abin da gaske ne. Mun samu saɓani da mutane a gurin irin wannan abubuwa, shi sa suke ganin ina da tsada. Amma da za ka zo aiki a zauna a maka filla-filla akan abin da za a kashe akan aikinka, za ka fahimci cewar ma sauƙi aka yi maka. Da yawa mutane ma ba ma sa iyawa, sai mun tallafa musu da kuɗin aljihunmu suke kai ga nasarar wato mafarkinsu a tare da mu.
To meye gaskiyar zancen cewar kana da girman kai sannan kuma kana da yawan zagi?
Duk wanda ya gaya miki haka maƙiyina ne, kuma na rayu ban da maƙiyi. Ina ganin a masana'antar fim ban ga wanda ya kai ni haƙuri ba, ban ga wanda ya kai ni sauƙin kai ba, ban ga wanda ya kai ni jama'a ba. Duk wa'annan abubuwan da na gaya miki, musamman su jama'ar, idan ba ka da wancan abubuwan haƙuri da sauƙin kai, ba mutumin da zai zauna da kai. Kullum duk wanda ya zo ofis na zai same shi cike da mutane, kuma in a gurin aiki nake zaka zo ka tadda mutane cike a gurin. Idan ɗabi'a ta girman kai ne ko jiji da kai, babu wanda zai zo inda nake. Don haka zance ne na mutane makiya, kuma ba za ka hana makiyinka ya faɗi komai a kanka ba.
To zuwa yanzu wane irin ƙalubale kake fuskanta daga wajen abokanan aikinka?
So ƙalubale, ba a rayuwar da babu ƙalubale a cikinta. In ma mutum bai shirya ba a kanta ma, inda ya fito inda zai yi mu'amala da mutane, dole ya tsinci kansa a cikin ƙalubale. Akwai su da yawa. Wannan magana ce ta cikin gida, bai kamata ka fito ka gaya wa duniya wane yayi kaza ba, wane ya ma kaza, ba shi ba ne ba. Kullum mu zama mutane masu yafiya da son a zauna lafiya shine burinmu. Amma dan an zauna an ɓata Oscar, ba buri na an ɓata wani ba. In abin yayi yawa ne wani lokacin muke yin magana, amma uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya.
Tom, wane mafarki kake son ka cimma yanzu a Kannywood, ko in ce a duniyar Kannywood?
Mafarki na bai wuce in ganni a Hollywood ina fim ba ko Bollywood, amma ba da wani tunanin da nake so in kare harkar fim ina kacokan a Najeriya, ba na wannan fatan.
Ba na so. Idan kuma Allah ya anan zan ƙare, ina so ya zama ni ne shugaban daraktoci na Afirka gabaki ɗaya. Ya zamanto duk wanda zai fim, ni yake kwaikwayo, ni ne taswirarsa, abin kallonsa a rayuwa, cewar ga shugabana can, abin da yi in zama abin koyi a gurinsa. Ni shine tunanina. Shi yasa sau da yawa daraktocinmu da suke cikin gida Najeriya da yan uwana wanda suke Kano, ban fiye kallon aikinsu ba, saboda ba komai yake burge ni ba. Tunanina in yi gaba, ba wai tunanina nan gurin ba. Wannan shine ni mafarkina.
To, daga ƙarshe, tambaya ta ƙarshe, yanzu a ƙaddara kai ne shugaban hukumar tace fina-finai, wane sabon tsari za ka kawo wanda ya sha bamban da wanda ake kai yanzu?
A to, ni a nawa lissafin ma gabaki ɗaya ma ban ga amfanin ita hukumar tace fina-finai a harkar fim a Kano ba. Kawai dai a bar federal government su ci gaba da yi. Da Allah zai ba mu gwamnati, zan bai gwamnati shawara a rushe ita harkar hukumar tace fina-finai. Ni a gani na kamar wata mahaɗa ce ta musgunawa al'umma ko kuma wato harɗe kafafun ita masana'antar duka gabaki ɗaya. In ana son masana'antar ta faɗaɗa ta ci gaba, sai an cire mata wannan marin. Marin shine wannan hukumar tace fina-finai. Da haka ni bana sha'awarta, bana son ta. Ko gwamnati aka kafa aka bani, ba zan ba wallahi. Ban ga komai a ciki ba illa zan ɓata sunana ne, kuma yanzu in ta rigima da 'yan uwana wanda ban san kowa ba sai su na sani a cikin harkar nan, su zama su ne abokanan gabata, abokanan kiyayyata, suna kwana da ni a ransu, suna jin baƙin ciki in sun ji an kama sunana su ji ba sa so. To me zan yi da wannan gurin? Ba da tunani a kanta gaskiya. Tunani na shine Allah ya rusa ta kawai, ni shine kawai tunani na.
To, daga ƙarshe, wane saƙo za ka ba masoyanka?
Masoyana, saƙon da nake so na basu shine wato su ci gaba da yi mana addu'a domin ci gaba da kawo musu wato sambaɗa sambaɗan ayyuka da muke yi na mazgo musu da sheƙo musu. Na san suna jin daɗi tunda mun ba su dama, ko da mutum ya ga wani abu ba daidai ba, ya gaya mana cewar guri kaza ba daidai ba ne, mu sai mu gyara, tunda mu ɗan adam ne, za mu iya yin daidai kuma za mu iya yin ba daidai ba. Na gode, na gode masoyana.
Sam masu kallon mu, kun ji irin tattaunawar da muka yi da shahararren mai bada umarni Sanusi Oscar 442. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media tare da ni Nafisat Salisu. Na gode.
Duniyar fasaha.
Sirrinsu Media.